Duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Isra'ila ta amince da akalla wasu ɓangarori na jadawalin kwance ɗamara a Gaza da ya haɗa da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, a cewar wani babban jami'in gwamnatin Amurka jiya Asabar. Yanzu ya rage Hamas ta yanke shawara, kuma muna ci gaba da ƙoƙarin ganin hakan ya tabbata iya ƙarfinmu, a cewar jami'in wanda ya yi magana da 'yan jarida bisa sharaɗin sakaye sunansa saboda bai da hurumin yin bayani kan tattaunawar. Idan yarjejeniyar ta karɓu kamar yadda aka tsara, za ta yi aiki na tsawon makonni 6, kuma ta tanaji sakin mafiya rauni daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. A halin da ake ciki kuma, wani jerin gwano da dubban Isra'ilawa suka yi don jaddada buƙatar sakin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza ya isa birnin Kudus jiya Asabar, yayin da wakilan ɓangarori ke shirin komawa wurin tattaunawar tsagaita wuta a birnin Alkahira, wadda za ta ƙunshi musayar fursunoni da Hamas. Masu tattakin, waɗanda suka kama hanya tun daga ɗaya daga cikin wuraren da aka kai wa hari a watan Oktoban, sun ɗau tutocin ƙasar Isra'ila da balan-balan masu launin rawaya da kwalaye masu ɗauke da hotunan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin a wannan takawar wadda suka shafe kwanaki 4 suna yi. Mutane akalla bakwai, ciki har da wani ɗan yaro da wata uwa da jinjirinta, sun mutu a wani harin jirgin sama mara matuƙi da Rasha ta kai jiya Asabar kan wani rukunin gidajen iyalai a birnin Odessa mai tashar jirgin ruwa da ke kudancin ƙasar Ukraine, a cewar hukumomin yankin. Rundunar sojin Ukraine ta ce bataliyar tsaron sararin samanta ta kakaɓo bakwai daga cikin jirage marasa matuƙa takwas da Rasha ta auna Odessa da su. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ci gaba da ɗaukar mataki da ɗan adam ke yi kan sauyin yanayi da illolinsa, ƙungiyar raya muhalli ta Search Africa da haɗin gwiwar jihohin arewa maso yammacin Najeriya bakwai ta wakilcin kwamishinonin muhalli da sauyin yanayinsu da sauran masu ruwa da tsaki sun haɗa a birnin Kano don neman mafita ta bai ɗaya. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron, wadda ƙungiyar raya muhalli ta Saj Afirka ta shirya, ya ƙunshi shugabannin kwamitocin majalisun dokoki na waɗannan jihohi masu kula da wannan fanni da sauran masu ruwa da tsaki.
Abin da ya samu Kano zai iya samun Sokoto, zai iya samun Kaduna. To in haka ne, wane irin dokoki za mu sa? Wane irin project da initiatives za a yi developing?
Madam Nasrim Al-Amin kenan, daraktar ƙungiyar SWAJ. A cewar Mahmud Muhammad Abdullahi, kwamishinan raya muhalli na jihar Zamfara, kalubalen tsaro da jihar ke fama da shi baya rasa alaka da sauyin yanayi da barazanar kwararowar hamada.
Wannan matsala na sauyin yanayi yana cikin abubuwan da yake kawo mana wannan matsalolin tsaro din. A Fulaninmu sukan tashi daga Zamfara su koma kudancin Najeriya saboda rashin ruwa, shi da ake cewa drought da Turanci, da kuma deforestation da ake yayyanka itace da ake, kuma ya kara taimaka wajen haifar da matsalan tsaro.
Dr. Nura Ibrahim Kazaure shine kwamishinan muhalli na jihar Jigawa.
Muna so mu samu haɗin kai ne mu rinka yin abu bai ɗaya. Muna so mu samu wani kundi, wato na ɗumamar yanayi, wanda zai nuna yadda za a yi a cimma gaci.
Dama dai manazarta sun daɗe suna bayyana alfanun samar da tsare-tsare na bai ɗaya a tsakanin gwamnatocin Arewa domin magance ƙalubalen da yankin ke fuskanta a fannoni daban-daban na rayuwa. Mahmud Ibrahim Kwari.
A gaida Mahmud. Wani babban ɓangare na sana'ar su da tasoshin tace ruwa da ke wadata miliyoyin mutane da ruwan sha da kuma halittun ruwa iri-iri duk na fuskantar wani mummunan haɗari daga wani barin taki mai yawan gaske da kuma yoyon mai duk a tekun Bahar Al'ahmar, sanadiyar nutsewar da wani jirgin ruwan ɗaukar kaya ke yi biyo bayan harin da 'yan tawayen Hutsi na ƙasar Yaman suka kai masa. Jiya Asabar, jami'ai sun ce jirgin mai suna MV Rubymar mai ɗauke da tutar Belize da aka ce yana ɗauke da ton 22,000 na taki mai guba Ya nutse bayan da ya shaƙi ruwa sanadiyar harin da aka kai masa tun a ranar 18 ga watan Fabrairu. Tun ma kafin jirgin ya fara nutsewa cikin tekun, mai mai gwiɓi ya yi ta yoyewa, inda ya ɓata wuri mai tsawon mil 18 a mashigar ruwan. A ƙarshe, shugaban wucin gadi na Chadi, Muhammad Idris Deby, jiya Asabar ya ce zai shiga takarar shugaban ƙasa na zaɓen da za a yi bana a ƙasar. Wannan shela ta Deby na zuwa ne a ƙarshen mako mai cike da tashin hankali inda aka kashe jagoran 'yan adawar siyasa Yahaya Dillo a N'Djamena, babban birnin ƙasar.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannun mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan bambanci tsakanin abin da Bature ke kira da public and private persona, wato rayuwar da sanannun mutane suka yi fice a kanta, da kuma asalin rayuwarsu ta zahiri wacce ba kowa ke ganin su a cikinta ba, wato ta yau da kullum. Halin mutum da aka sani bayyananne ko wanda yake da shi a ɓoye sakamakon yanayin rayuwa abu ne da ke iya rikitar da mutane daban-daban da yake mu'amala da su, musamman a zamanin kafofin sada zumunta, inda mutum zai iya nuna halin shi a matsayin mutumin kirki ko akasin haka a wurare daban-daban. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da kwararriya a fannin sadarwa ta yi mana bayani akan fuskoki biyu na mutane, wato public and private persona.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Bala, ni yar jarida ce, sannan kuma ni communications strategist ce. To a gaskiya akwai bambanci tsakanin abin da Bature ke kira da public and private persona, wato rayuwar da mutane suka san ka da ita da wacce ba kowa ke gani ba, wato asalin rayuwarka. To a gaskiya ni ina tunanin cewa a ɗan adam dukan muna da waɗannan fuskokin guda biyu. Dan mafi akasari in ka haɗu da mutane, yawancin yadda kake ganin rayuwarsu, particularly akan social media, ya bambanta da yanayin rayuwarsu in ka yi hulɗa da su face to face haka, kuka yi magana ko kuka yi zumuntaka ko ka je kusa da su hakan nan, zaka ga akwai bambancin yanayin rayuwarsu. Sannan kuma gaskiya ina gani kamar social media ya ƙara haddasa wasu 'yan fitinu da yake gaskiya ba kowa ne yake son ya yi portray rayuwar shi a social media cewa ai komai baya tafiya daidai ba. Amma in ka duba deep down asalin me ke faruwa a cikin rayuwar mutum, za ka ga cewa ai bumpy ride ne, ba smooth ride ba ne. Wani lokaci za ka ga irin luxuries ɗin da muke portraying a social media, za ka ga akwai bambanci da in ka yi hulɗa da mutum haka irin face to face. To wannan kuma ya daɗa jawo wani irin phase na dangantaka da mutane. Wani saboda yanayin yadda ka ga yadda yake yi a social media, ka riga da ka categorizing mutum cewa ai yayi belonging to a particular class ko kuma shi ai ga yanayin rayuwar shi. So idan ka haɗu da shi gobe, perception ɗin da kake da shi akan ka kenan about that person. And so in kuma ka je kusa ka ga ai abu ba haka ba ne, sai ka ga an samu conflicting narratives of yadda kai perceiving cewa ai mutum haka yake a social media, sannan kuma da yadda yake a rayuwa zahiri.
Shin kina ganin an fara fahimtar wannan yanayi da kafofin sada zumunta suka ƙara bayyana mana karara?
I think that mutane are beginning to understand cewa ai wa'annan duka personalities din daban ne. Zan ba da example. San in mutum sananne ne, an san ka, kana labarai da abubuwa hakan nan, mutane sun riga da sun ɗauki wani personality sun makala maka. So idan sun ganka a kai babba ne, irin abubuwa dai hakan nan. Akwai wata da wata ta shigo gidanmu ta ga ina wanke wanke. Tana shigowa sai ta ce, "A ina wanke wanke ne, public figure kamar ni?" Sai ce, "A ban gane ba, ni ba mutum ba ce?" So irin wannan abubuwan dai shine zaka ga difference in personality. Gaskiya akwai bambanci. Kamar ni, depending on da nake Da shi ko a yanayin magana yana depending on wani irin mutum na sama, sannan kuma wani irin situation na samu mutum. So gaskiya personas ɗin nan are there, and particularly with the advent of social media ya making abubuwa even worse. So people have perceptions about the kind of person da kai kake, and then kuma sai ga idan mutum ya matso kusa sai ga ai abin ba haka ba ne. Wasu sai ka ga ko su janye, irin da zaka ji wani iri ko ka ji abin a'a ai haka take a social media now, amma kuma ai da na zo kusa na ga ai ba haka ba ne. So wa'annan two personalities din come at different times.
Don samun ƙarin fahimta akan wannan maudu'in, bari mu ji misalin yadda ake ɗaukan abubuwa da aka wallafa a kafofin sada zumunta a matsayin lallai zahiri ne daga bakin matashi Bello Mika'il, wanda aka fi sani da Bello Poet.
Abin da zan ce shi ne, basically kin san rayuwa mutane sun ɗauka yana faruwa ne a cikin second ko wasu mintuna da suke gani a social media. Saboda in ka ga ko da video ne, video nan maybe an ɗauki awanni ana recording din shi kamar aka zo aka tantance abin da ba yi daidai ba, aka cire abin da aka yi daidai, sai aka yi posting. Ko ma hoto ne, yana bin process, ana ƙara gyara shi yayi kyau. So a lot of people sun ɗauka cewa wanda suke gani a social media shine haka rayuwanka yake, kuma ko ba a social media ba haka rayuwanka yake. Amma a zahirance bai ma zo ɗaya ba ko kaɗan, saboda mu 'yan adam ne, kowa yana da mistake ɗin da yake. So ba za ka ɗauki kurakuran ka je ka sa social media ba. So a lot of people sun ɗauka cewa a kai life ɗinka is all sorted out, is perfect, which ba haka yake ba. Wanda ya san ka sosai, maybe a cikin family ka da close friends ɗinka, kai wani abu ma ba za su ɗauka cewa yana your life is all perfect saboda sun san ka. But wannan followers ɗinka ma su kuma in ka zo kuka haɗu, baka san ma wannan ya san ka ba. Maybe you are doing something that ya ganka zai ah, wannan ba wani kaza ba ne. So bai expect ɗinka ya ganka a wannan wajen ba ko kuma kana wannan abun ba. But ya manta cewa kai ma ɗan adam ne, you are entitled to do some other things da shi yake yi. Shi ban yayi ba wani abu ba ne, amma in ya ganka kana yi shine zai ja wannan ne yake wannan abun. So bai kamata mutane su ɗauki rayuwar social media kamar shi ne rayuwar baka baki da shi yasa a lot of times ake yin behind the scene kafin aka fitar da wannan bidiyon ko kuma hoton. Kamar kuna kallon fim din Jackie Chan, a ƙarshen fim din dole yana sa behind the scene, yana ba da credit, za ga abin da ya faru da abin da aka nuna wa mutane. So abin da ba nuna wa mutane ba ya kamata yanzu a dinga nuna musu, saboda a wayar da kansu cewa ga process din, ga yanda abin yayi ya kasance, kuma ga yanda abin yake yanzu.
Yawan bayanai, wato information overload, abu ne da kusan kowa na fama da shi, kuma hakan na ƙara tsananta yin rayuwa ta fuskoki biyu, kamar yadda za ku ji daga bakin ƙwararriya.
Sunana Bilkisu Muhammad, ina coaching, counseling da mentoring. Ina taimakawa mutane inganta rayuwarsu na su samu rayuwa mai kwanciyar hankali da kuma cimma burin rayuwarsu. In mun ce kwanciyar hankali kuma ba muna nufin da rayuwa ba jarabawa ba, a'a, akwai jarabawan, amma yadda muka fuskanci jarabawan shine babban arziki. Matasa yau kam suna fuskantar jarabawa babba na sun samu kansu a zamani mai information overload, kuma wa'annan information din yana affecting mu ba tare da ma mun sani ba. So na farko dai ya kamata su gane akan cewa 95% of abin da ake gani a social media nan duk ƙarya ne. Kowa baya sa abin da yake fuskanta na jarrabawa, sai dai abu mai kyau suke sawa. Wani da bashi ma zai iya saka abin da ya yi a social media. So in ka gane akan cewa 95% ƙarya ne, sauran kuma wanda suke gaskiyan kaɗan ne, wanda kuma suke yin abu mai kyau su ma sai da suka sha wahala tukunna suke sa abun, because haka kawai ba za ka tashi ka iya yin abu ba. Ko su content creation ɗin nan, su movies ɗin nan, duk akwai a lot of rehearsals da behind the scenes aiki da ake yi da ba mu sani ba, sai dai kawai mu ga abin ya mana kyau a ido. So shi matashi in ya gane akan cewa duk wa'annan abubuwan ba wai lalle gaskiyar rayuwa ba ne, zai samu mutma'inna a nan. Na biyu, ka accepting kanka inda kake, ka gode wa Allah inda ka samu kanka, don koyaya kake akwai wasu strengths ɗin da Allah ya baka. So in ka yi accepting kanka, ka gano me strengths ɗinka, ka gane ga inda nake, ga strengths ɗina, to me zan iya yi da zai kai ni ga inda nake so in je? In ka gano hakan, ka san inda kake so ka jan, sai kuma ka taimaki kanka da neman ilimi da ko aikin da ko wani sana'ar hannu da kake so ka rinka yi that will lead you there. Amma ka gane kai hankalinka yana kan naka rayuwar in kana irin haka, ba wai kana kallon na wasu ba yana sa maka damuwa.
Shin idan mutum ya shiga damuwa sakamakon kallon rayuwar wani mutum a kafofin sada zumunta, ya zai Da kansa.
Duk da dai in mun samu damuwar ma ba laifi ba ne, dan mu dan adam akwai son zuciya, akwai sha'awa. So in ma ka gani ka so ko ka yi sha'awan, duk ba laifi ba ne. Laifi shine ka zauna a cikin damuwa ka ƙi yin komai a kai. Amma kaga in ka gane akan cewa a ina nake a rayuwata, me zan yi da zai kai ni ga inda nake so kuma in je, to wa'annan ma zai buɗa maka kwakwalwarka ka koma ka rinka tunani akan kanka as against kana ganin rayuwar wasu, kai kana ganin kai ne abin tausayi. Da kuma na uku, gratitude, gode wa Allah a koyaushe da inda ka samu kanka. Kana gode mishi kuma kana ƙara kuzari da ƙoƙarin inda kake so ka je gobe da taimakon shi. Shi a kullum rayuwa dole da jarabawa. So wani irin taimako zaka yi wa kanka? Idan kana yin hakan, zaka tuna akan cewa zaka yi duk ƙoƙarin da zaka yi kaga ka samu abu, amma ƙarshe baya hannunka, yana hannun Allah. Sai Allah ya kaddara maka, in ba rabanka ba ne ba ka samu ba. Amma a duk inda ka yi ƙoƙarin ka, wannan ƙoƙarin da muke yi na yau da kullum yana ba mu wannan kwanciyar hankalin da mutma'innan akan aini na yi duk abin da zan iya. As against kana zaune kawai kana baƙin ciki, kana hasada, kana jin haushi, ko kuma kana takaici, kana ganin kamar kai ne kaɗai rayuwarka ba mai kyau ba.
Madalla, da fatan waɗannan bayanai za su amfani masu sauraro. To masu sauraro gaba ki kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf da na shirya kuma da gabatar da shirin ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan binciken lafiyar jiki da ake kira da medical check-up a turanci. Binciken lafiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, hakan kan taimaka wajen gano duk wata cuta ko matsala da ka iya faruwa domin ɗaukar matakin da ya dace tun kafin cutar ta ta'azzara. Sa'annan kuma binciken lafiyar jiki akai-akai kan taimaka wa likitoci wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Binciken lafiya da ake kira da medical check-up a turanci abu ne da ya kamata a riƙa gudanarwa akai-akai, musamman ga mata da suke da hatsarin kamuwa da cututtuka kamar dajin mama, dajin bakin mahaifa da na mahaifa, cututtuka da ake iya samu ta hanyar saduwa da sauran cututtuka da ke da hatsari da kuma barazana ga lafiyar mata. Ma'aikaciyar kiwon lafiya Dr. Na'ima Idris ta yi mana cikakken bayani kan binciken lafiyar jiki musamman ga mata, inda ta fara da bayani kamar haka.
Binciken lafiyar jiki yana nufin wasu dube-dube da gwaje-gwaje da likitoci za su yi akan mutum domin su tabbatar da cewa lafiyar shi kalau, ba shi da wata matsala a tare da shi.
To likita, me yasa ake so a riƙa binciken lafiyar jiki?
Wato akwai wasu cututtuka waɗanda ba su cika nuna alamomi a zahiri ba. Abin da muke kira su asymptomatic kenan. Za ki ga misali sankaran mama ko kuma sankaran jiki haka, ko kuma wata cuta dai da kwata-kwata ba ta nuna alamu. Wani sa'in sai mutum ya zo asibiti a duba shi tukuna sai a gane cewa ai yana da wani abu. To mutane da yawa suna ɗauka cewa ai cuta sai ta fito ta nuna alamomi a zahiri shine abin yana da mutum. To wani sa'in tana cin mutum ɗan adam a jika, tana cin shi, amma in ba wannan check up mutum yake zuwa ba, bai cika nuna da wuri ba cewa mutum yana da shi kuma a ɗauki taimakon gaggawa.
Menene ma mahimmancin binciken lafiyar jiki ga mata?
Yayin da mutum yana zuwa wannan ana mai check up nan, ko mace ko namiji, yana ba da daman ya nuna da wuri cewa mutum yana ɗauke da wata matsala ko cuta. To a lokacin da za a gane, to kin ga a lokacin za a fara wa mutum magani da wuri. Ba wai sai cutar ta ci jikin mutum ba tukunna sai a zo ana kakanni kai daga ina za a fara. To amma aka gano ta da wuri ana iya fahimta. Banda wannan kuma akwai abin da ake kira family history, wato wasu cututtukan da suke bi ta jini haka, ta gado kenan. To kin ga idan mutum yana zuwa check up, kin ga ai zai iya bayyana to shi fa ga wasu wani cuta da suke da shi a gadon su. To za a iya mai bayani shin shi yana da wannan risk ɗin, wato yana siratsin samun wannan cutar ko kuma baya siratsin samun ta. To duk waɗannan Su ne suke da muhimmanci mutum ya dinga zuwa yana check up. Kamar hawan jini ne, wasu zaki ga ba sa nuna alamu, sai dai kawai su ce mai ruwa bayan sai yana ciwo, a hannu yana ciwo. To amma idan suka zo asibiti ana duba blood pressure ɗin, wato hawan jini, sai ki ga ya hau. Su ba su ma sani ba kwata-kwata. To muhimmancin da ya fi ƙarfi shine a gano abu da wuri domin a tabbatar da ina za a bullo mai.
Wasu gaɓoɓi ne ya kamata mata su riƙa binciken lafiyarsu?
Akwai gaɓoɓi da yawa da mata ya kamata su dinga duba lafiyarsu, amma bari mu fara da guda biyu waɗanda suka fi mahimmanci. Na ɗaya akwai sankaran mama, shine breast cancer, sai kuma na biyu akwai cervical cancer, wato kansar bakin mahaifa. Kin ga ita breast cancer, mutane da yawa a duk duniya abin da yasa ake gano ta da wuri suna samun lafiya kuma saboda wannan check up ɗin da suke zuwa ne, wato binciken lafiyarsu. Tunda a nan gefen duniya ba mu cika zuwa medical check up ba, sai ki ga ba a gano ta da wuri har sai ta bayyana kanta da kanta. To kin ga su kuma a can ana zuwa check up, to koya aka ganta nan da nan zaki ga an yi wa mace magani. To kuma ita aka gano ta da wuri, akasari da yawa mace na iya warkewa ba tare da wata matsala ba. Wasu zaki ga suna nuna alamomi da wuri, wata kuma ba ta nuna alamomi da wuri. To shi yasa ake so wannan check up a dinga zuwa. Na biyu kuma wannan kansar bakin mahaifan. Ita kuma yayin da mace ta fara saduwa, akwai wani test, wato pap smear, za a ɗauki sample a bakin mahaifan nan a bincike a gashin wajen na yana da alamomin samun wannan kansa ɗin kuwa. To in already tana da shi aka gano da wuri, to kin ga za a fara magani. Idan kuma ba a kama ta da wuri ba har sai jiki, to kin ga shine wajen kafin mutum ya samu lafiya kan sha wahala. To amma fa ita cervical cancer tana da vaccine ɗinta, wato akwai rigakafin da ake yi. Daga shekara 9 ana iya ba mutum ma rigakafin ta. To kin gani akwai rigakafi da ake yin ta domin ta kare mace daga wannan human papilloma virus ɗin wanda ke janyo ta. Sai kuma wasu sun hada da kamar su hawan jini, su ciwon suga haka, da wasu dai abubuwa ne da suke addabin mata. To shine kamata mace dinga binciken wa'annan gaɓoɓin, yana da muhimmanci. Wa'annan gaɓoɓin balin aka yi magana akan sankaran mama da kansar bakin mahaifa. A duk duniya ita ce su ne kansa inda suke addaban mata gaba ɗaya, kuma mata da yawa suna rasa rayukansu, balle ma a wannan shafin a ƙasar mu haka ta Najeriya. Kuma abin da yake janyo wannan shine rashin wannan binciken lafiya ɗin kenan, wato medical check-up. Idan mutum ba wai ya ga wasu alamomi ba ne, baya son zuwa asibiti kwata-kwata, sai abin ya ci ya cinye. To yana da mahimmanci saboda a duniya gaba ɗaya abu ne addabi mata gaba ɗaya. To shi yasa zan iya cewa wa'annan su ne wanda suka fi mahimmanci a cikin wa'annan matsalolin.
Kamar daga wasu shekaru ya kamata mace ta riƙa ziyarar asibiti don duba lafiyar jikinta?
To a wannan dai gaskiya ba zan iya ce miki ga takamaiman shekarun da ya kamata mace ta dinga zuwa ana mata wannan binciken lafiyar ba. Dalili kuwa da yasa haka shine akwai yara matan da ake haifansu da wasu matsaloli tun suna ƙanana. To kin ga su wannan tun suna ƙanana suke fara zuwa asibiti a duba su. To amma yanzu misali kamar a ce sankaran mama, shi ma kin gani muddin yarinya da ana cewa sankaran mama bata cika shafan 'yan mata ba haka sai manya. To amma yanzu abin ba haka ba ne, dan wasu 'yan matan ma bincike ya nuna suna iya samun sankaran mama. To yayin da mace ta kai shekarun balaga haka, to ya kamata ita ma a dinga nuna mata yadda za ta dinga breast examination da kanta, wato a koya mata yadda za ta iya duba mamanta a gida, ko ta ji wani matsala haka ta ga iyayenta, sai kuma a je asibiti. To amma kin ga shi mammogram na sankaran maman da ake yi wa mata, mace sai ta kai shekara 40 ake iya mata mammogram ɗin nan. To shi kuma na cervical cancer na bakin mahaifa, kin ga sai mace da ta fara saduwa ita ake iya yi wa ɗaukan mata sample ɗin kansan bakin mahaifa, ɗauki bakin mahaifan a duba cewa shin akwai wannan kansa ɗin a wajen ko kuma yaya. To wasu kuma zaki ga mata suna da shekaru ƙanana, to amma mewa bayan haihuwa sun zo sun samu wata matsala, maybe ciwon zuciya ko kuma a'a ciwon suga ya sami, saboda akwai ƙananan yaran da ake haifar su da ciwon suga. To kin ga wannan tun da ƙarancin shekaru za su fara zuwa asibiti. To amma idan mace tana da halin ta dinga zuwa asibiti ba tare da wani abu ya same ta ba, ba matsala ban ta dinga zuwa, saboda daidai da yara ƙanana ma mata akwai wanda ake iya kai su check up, kamar waɗanda ramar tasu ta yi yawa haka, ƙananan yara. Wasu kuma ki gani saboda girman su, wato da ya obese, wato kibar ta yi yawa ma shekarun su. To kin ga su ma ne da ya kamata ana yawan kai su ana musu check up. To ba za a kiyasta a ce dole sai a wannan shekaran ko a shekarun nan wai mace ta iya zuwa asibiti ba.
To likita, kamar sau nawa a cikin shekara ko a sati ko a wata ya kamata mace Ta je a duba lafiyar jikinta?
Misali, a ce da mace ta haihu tana da 'ya'ya, kin ga lokacin saboda jiki yana canjawa, abubuwa da yawa a lokacin, ga kuma yara, wasu kuma zaki gani bayan sun haihu sukan iya zuwa irin da matsaloli haka. To wasu tun daga lokacin ake ga sun fara zuwa irin check up ana duba lafiyar su. Sai kuma masu hawan jini, masu ciwon suga, su kin ga already akwai clinic days din su, wato ranakun da ake musu check up a asibiti.
Wasu matsaloli ne mace za ta iya cin karo da su idan ba ta zuwa asibiti don duba lafiyarta?
To matsalolin dai ba su wuce waɗanda muka bayani a kansu ba, kamar shi sankaran maman, breast cancer, da kuma kansa bakin mahaifa, wato cervical cancer, sai kuma ciwuka irin su hawan jini, su ciwon suga, su irin wannan ulcer da take a daban yanzu mata da yawa, saboda wani sa'in zaki ga daidai da ba ulcer bace, amma yanayin ta yana zuwa kamar ta ulcer haka. To rashin zuwa asibitin zaki ga ana ɗaukan abin da ba haka ba.
Wace shawara zaki ba ma mata don su riƙa zuwa ana duba lafiyar jikinsu yadda ya kamata don gujewa cin karo da matsalolin da ke da dangantaka da rashin duba lafiya da sauran cututtuka baki ɗaya?
Abin da nake so mata su gane cewa ita sankaran mama ba dole sai mutum ya yi gadon ta ba gaskiya. Akwai wanda ba su yi gadon ta ba kwata-kwata kuma suna da shi. Kawai dai in mata suna da shi a gadon su, wato siratsin su, risk su ya fi yawa. To amma ba dole wai sai mace ta yi gadon ta ba. So yana da mahimmanci mace ta dinga duba mamanta da kanta, wato self breast examination. Idan ma bata iya ba, ta je wajen likita ya koya mata. Sannan kuma muddin ta kai shekara 40, lokacin ya kamata ta dinga zuwa ana mata wannan mammogram din. Sai kuma shi cervical cancer din, yayin da mace ta fara saduwa, to risk ɗinta ya fi yawa, amma idan aka mata allurar rigakafi kafin nan, to kin ga risk ɗin yana raguwa sosai. Ƙungiyar kula da lafiyar ɗan adam ta duk duniya, wato WHO, cewa ta yi ma tsarki da ruwa ya isa ba tare da sabulu ma ba dole ba ne, amma in mace tana buƙatar ta tsarki da sabulu, za ta yi amfani da wanda ba shi da ƙanshi, bayi da ƙarfi haka kwata-kwata. To amma ruwa ya isa. To kin ga an ce ruwa ya isa, balle wasu mace su je suna tura duk waɗannan abubuwan. Abu ne da ya kamata mu sai lokaci da ya kamata mu fara kare kanmu, saboda akwai cututtuka da ba a san takamaimai me yake janyo su ba. To ya kamata mu ma mu dinga kare kanmu da kanmu ba tare da wai wasu sai sun mana faɗa akan lafiyar mu ba.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu da sa'aya a shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin likita da muka kasance tare da ita a cikin shirin, wato Dr. Na'ima Idris, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake mana fatan mu huta lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai nasihar Lahadi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Pastor Amos Emmanuel daga Holy Spirit Church, Kumasi, Ghana. Ina da wa'azi kadan da nake son ba jama'a duka. Shine tun da na zo na zama pastor, na karanta Bible, na duba gaba da baya duka. Ina gan annabawa iri-iri da Allah ya aiko su. Kowa magana da ke cewa da kuma abin da yake so ya gwada. Shin na tambaya kaina kaman me su duka suke so su gwada mana fa sosai. Shine na je na sinto magana da Allah na gaba ɗaya, my Lord and my Savior, ya muna magana daga Matthew chapter 7 verse 12. Maganan nan duka ne ya gwada mana kaman abin da mu muke son wani ya muna, abin da muke bida wurin junayenmu, mu kuma mu yi irin wannan abu no mu ba dan wayenmu. Abin da muke son Allah ya muna, mu kuma mu yi haka nan no mu ba Allah. Ba ka so wani ya zo ya zuba ma shara gaban ka ko kuwa cikin gotan ka, ya zo ya bari ruwa ya zo ya make, ko kuwa ruwa ya shigo ma gidanka. Kai kuma kar ka je ka zuba shara cikin ruwa, an ya dare ya so adarin nan ya je abin ga, ko kuwa ruwa ya je ya bari saboda sharan ruwa ya shiga ma gidan wani. To mun gan wanga hali, mun saba da shi, ko kuwa mun yi harka da shi, yana bari kwanciyar hankali ya zo muna. Yasa yau magana na kadan da nake so in faɗi kenan, kaman abin da kai nan ma bai ma daɗi, abin da kai kama ba ka jin daɗi, kai kuma ka sa yi ma kaman kai kuma ba ka yi ma wani. Ya so ya kawo cin gaba, kwanciyar hankali da zaman lafiya, mu duka mu zauna cikin kasan da Allah ya ba mu duka. Ina gaida kowa.
Ya ba mu cin gaba.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku wuni lafiya.